Dimokuraɗiyya. A dan ƙasa, a dan ƙasa, a dan ƙasa.
Za su so su ji suna da kuma mukaminka.
To alhamdulillahi, suna na Mai Garba Yahaya Rimi mai murabus, kuma ni ne shugaban wannan hukumar wadda ake cewa Kaduna State Transport Authority, KASTELEA, masu kula da hanyoyi da kuma kiyaye hatsarurruka na jihar Kaduna.
Game da dokar da sauran gwamnonin Arewa suka cimma na kwashe almajirai sannan kuma su mai da su zuwa ga gaban iyayensu, wani irin ƙarin bayani za ka yi wa al'umma ganin cewar ita ma wannan gwamnatin jihar Kaduna ta bi sahu sannan kuma ta fara aiwatar da shi wannan aikin kai tsaye?
To alhamdulillahi, makasudin wannan kawo wannan dokar a lokacin nan saboda wannan allobar da muka samu kanmu a ciki wadda Turawa suke ce ma COVID-19 ko kuma corona. To lokacin da wannan allobar ta shigo Najeriya, ta kusan shiga kusan kowane jiha na wannan ƙasar. So daga nan su gwamnonin jihar Arewa guda 19 da kuma na Abuja, ministan Abuja, aka zanna a gidan Arewa, a Hassan Usman Katsina House, ko kuma wanda wurin da ake ce ma State House da Turanci. Suka zanna suka tattauna, suka ga menene za su yi wanda za su kare jama'a su gaba ɗaya. Aka yadda cikin abubuwan da aka yarda da shi har da ɗaukar almajirai a maida su jihohinsu na asali ko kuma garuruwansu ko kuma ƙauyukansu.
Ganin cewar gwamnatin jihar Kaduna ita ma ta bi sahu a cikin wannan lamari, shin su malaman wa'innan makarantun wani mataki kuka bi kafin ku fara ɗiban almajirai daga gare su?
Alhamdulillah, ka san na farko lokacin da aka fara ɗaukar wannan almajiran kusan ya karaɗe jihohin Arewa da yawa. To lokacin nan da ake ɗaukar su, waɗansu aka ɗauke su aka maida su jihohinsu na asali, waɗansu kuma aka maida su ƙananan hukumominsu, aka miƙa su wajen iyayensu. To bayan ɗan abun ya kwanta, sai kuma waɗansu malaman sai suka fara ɗauko waɗannan yaran suka fara kawo su cikin waɗansu jihohi. To lokacin da annoban nan ta sake shigowa ta biyu da ƙarfinta, sai gwamnatin jihar Kaduna ta ga menene ya cancanta wanda za a yi saboda su ma wa'annan almajiran a kare lafiyarsu da rayukansu. Sai aka ce to za a bi da waccan dokar ta farko wadda su wa'annan gwamnoni 19 da kuma ministan Abuja suka ƙayyada, a ɗauki wa'annan mutanen a maida su garuruwansu. In mutanen jihar Kaduna ne, za mu tabbata na jihar Kaduna ne, mu ga kuma daga wani ƙananan hukumomi suka hito. Bayan mun ga ƙananan hukumomin da suka hito, mu ga kuma mu kirawo su ciyamominsu mu ce to ga waɗannan mutanen yaran nan na ƙananan hukumomin ku ne, mu miƙa su wurinsu. Su kuma wanda suke waɗansu jihohi za mu ɗauke su mu kai su waɗansu jihohinsu. Sai kuma sauran wanda suka hito daga waɗansu ƙasashen Afirka ta Yamma ko kuma daga kowane ƙasa ne, su kuma za mu miƙa su ga hukumar tsaro da shiga da fita ta ƙasa wadda Turawa suke ce ma immigration. So kaji abubuwan da muke yi kenan. Kuma cikin dokokin da aka bamu, ba wai almajirai kaɗai aka ce mana ba masu bara ko kuma masu zowa karatun Muhammadiyya. A'a, akwai wanda Turawa suke ce ma wanda ƙarfinsu ya ɗan ƙare ko kuma masu buƙata ko kuma masu lalura. So wa'annan ma su ma suna cikin wannan dokokin wanda in muka kama su, su ma za mu kai su wurin da aka gwamnati take ta keɓe wanda za a koya masu sana'o'i da kuma abinci da sauransu. To kaga in suka koyi sana'o'in nan suka fito, insha Allahu ba za mu ga suna zuwa cikin kan titi suna wannan barace-baracen ba. Sai kuma akwai dokar da aka ba da wadda aka ce kada mutum ya ɗauki abin da ya fi kashi 50% na abin hawansa. To wannan dokar a lokacin da wannan annobai ta sake dawowa, ita ma an faɗe ta. So muka kama irin wa'annan wanda suka wuce wannan ƙa'idai, su kuma abin da muke masu, za mu ɗauke su mu kai su kotu, kotu kuma ta hukunta su daidai yanda doka ta yadda da shi. Sai kuma masu babur wanda ake ce ma 'yan okada. Ko da yake ka san okada dama an hana shi a waɗansu ƙananan hukumomi na jihar Kaduna tun lokacin wancan gwamnatin ta mai girma gwamna na wannan lokacin, Ramalan Yero.
A cikin shekara ta 2014. To wannan dokar ita muke bi. In muka ga kawo goyo, to za mu kama ka, ita ma mu kai ka kotu, kotu kuma ta ci tararka. To in ta ci tararka, za mu sake ka. To ka ji waɗansu abubuwan da muke kenan yanzu, ba wai almajirai ne kawai ko kuma ƙananan yara wanda suke fitowa daga waɗansu garuruwa ba. Kuma in ka kula, za ka ga makarantar Muhammadiyya ta rabu kashi biyu. Akwai waɗansu wanda cikin garin suke, wanda in suka gama karatu za su koma gaban iyayensu. To wannan ba ita ce gwamnati ta damu da su ba. Wanda ta damu da su shine wanda za a ɗauko yara daga waɗansu garuruwa a kawo su nan. Za ga yaro ɗan shekara 4 ko shekara 3 ko shekara 5 wanda ma bai san me yake yi ba, sai a kawo shi daga wani gari ko kuma daga wani ƙauye a zo yana wannan. Bayan ya tashi, sai ga ya tafi bakin titi yana barace-barace. To irin wa'annan almajiran su ne gwamnati take damuwa da su.
Kamar yadda muka zanta da kaɗan daga cikin wasu jagorori na su wa'innan makarantu na almajirai, wasu daga ciki sun bayyana mana cewar yayin da aka zo za a ɗiba almajiransu, an musu kutse har cikin gida. Ko za ka iya gaya mana matakan da kuke bi yayin ɗaukan almajiri idan kun same su?
To alhamdulillah, ka san kowane lokaci ina cewa akwai kundin tsarin mulkin Najeriya wanda kowa yana da 'yancin da zai iya faɗin albarkacin bakinsa. To waɗansu abubuwan da mutane suke faɗi, gaskiya abin ba haka yake ba. Saboda me? Saboda in muka je, duk waɗansu abubuwan da doka ta ba mu shi muke yi, abubuwan da doka bata ba mu ba, ba mu yin su. Saboda me? Saboda za ka ga kusan almajiran nan, za ka ga cikin zaure suke kwana ko kuma cikin ɗakunan da ba na cikin gida ba. To wannan kaga yana mana sauƙi. Kuma in ma cikin gidan za a shiga, kaga maza ba su shiga cikin gidan matan aure, sai mu sa mata 'yan uwansu su suke zuwa cikin wannan gidan su ɗauko yaran nan.
Ranka ya daɗe, akwai wani lokaci da aka ƙayyade wanda ita wannan hukuma za ta gudanar da aikinta, misali a ce daga safe zuwa dare, ko a iya zuwa kowane lokaci a ɗiba almajiri, ganin cewar akwai wata makaranta da suka yi ƙorafi cewar an dira musu tsakar dare, sannan an je da tear gas da jami'an tsaro, har ma wasu cikin gidajen da suke kwana da iyalansu aka je aka ɗebi wasu yara, wanda wasu ma ba almajirai ba ne, yanzu haka suna gari.
Eto, shi yasa na ce maka kowa yana iya faɗin albarkacin bakinsa, amma mu mun san da muka je ba wanda muka samu tear gas. Yaran nan waɗansu wanda muka kwaso suna nan inda muka tara su. In kuka bar nan wurin, kuna iya zuwa wurin ku diba su ku gani, kuma kuna iya tambayar su. To bayan wannan kuma ba kutse muka yi masu ba. Kutsen nan saboda me? Saboda aikinmu ya ba mu 'yancin mu je awa 24 a rana. Za ka ga kenan kowane lokaci muna iya zuwa wurin nan, ko da safe ne, ko da rana ne, ko da yamma ne, ko da daddare ne. Aikinmu ya ba mu izinin mu yi wannan abun akan doka.
Ranka daɗe, me za ka ce game da su masana shari'a ko kuma dokokin ƙasa wanda suke cewa a kowane ɗan Najeriya yana da damar da zai shiga ko'ina ya rayu, ganin cewa su ma wa'innan almajiran 'yan ƙasa ne kuma suna da damar su je ko'ina a cikin wannan ƙasar su rayu? Duba da sashi na 33 zuwa na 45 na kundin tsarin mulkin Najeriya a 1999 as amended kenan, wanda aka sabunta. Me za ka ce dangane da wannan batu?
To alhamdulillah, doka doka ce, kuma kowace irin doka ta shigo ya kamata mu girmama ta. To amma in ka kula a dokar bayan wannan da kowa yana iya zuwa wurin da ya ga dama kuma yana iya faɗin abin da ya ga dama, amma akwai tsare-tsare wanda za ka yi ka bi wannan dokar. Saboda me? Misalin yau aka ce kada ka ɗauko mutum wanda bai mallaki hankalinsa ba daga wani gari zuwa wani gari. Kaga in ka ɗauko wanda bai mallaki hankalinsa ba, to kaga ka saba ma doka. Matukar mutum a cikin waɗannan dokokin in ya wuce shekara 18, daga shekara 18 zuwa ko shekara nawa ne a sama, wannan kaga ya mallaki hankalinsa, yana zuwa ko ina ya yi karatunsa. Amma ba a ce mutum ya je wanda bai kai wa'annan shekarun ba ya zanna kuma a cikin irin wannan makarantun. Saboda me? Saboda in ka tuna kwanakin baya, gwamnatin jihar Kaduna ta riga ta ce kowace makaranta wadda cikin jihar Kaduna, ko ta boko ce ko ta Muhammadiya ce, a kulle. To tun nan matuƙar gwamnatin jihar Kaduna ta ce a kulle ko ba a kulle ba, kaga su ma ba a fi doka ba, saboda doka ce ta ce a yi wannan. Saboda yanzu in ka je makarantun Firamare ko kuma na sakandare na gwamnati, za a ga ba ko ɗalibi guda ɗaya a cikin wa'annan makarantun. To su ma wa'annan, tun na doka ce ta ce a yi wannan, kaga ya kamata su ma su bi wannan dokar, su tabbata yaran nan ba su wannan makaranta a lokacin da aka hana wannan karatun.
Kaɗan daga cikin malaman soyi na makarantu suna cewa sun yi kira ga gwamnati, a maimakon a ce an hana su koyar da ɗalibai irin haka, kamata ya gwamnati ta shigo cikin wannan lamari domin ta ma abin garan bawul. Akwai wani shiri da gwamnatin jihar Kaduna ta yi domin tallafa ma waɗannan makarantu da kuma waɗannan almajirai?
To alhamdulillahi, kowane lokaci ina cewa gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin Malam Nasiru El Rufa'i gwamnati ce mai sauraren jama'a. Na san su malaman nan wanda suke malamanmu gaba ɗaya sun san inda za su kai ƙorafinsu akan wannan, su gaya za a yi a samu wannan gyaran. Na tabbata in suka zanna da su shugabanninmu, na tabbata za a iya samun mafita a cikin wannan abun. So kuma matuƙar aka gintaya dokoki, ya kamata dukkanmu da gwamnatin da su wa'annan mutanen suka yarda, to a tabbata an bi wa'annan dokokin. To amma matuƙar ba a bi ba, so kaga wani lokaci ana karya alkawali kenan. To kuma karya alkawali ko a addinin mu Allah bai yarda da wannan abun ba.
Wani sako kake da shi ga sauran al'umma baki ɗaya, ganin cewar wasu suna ma wannan abin da kuka yi wata fahimta ta daban, ganin cewar masu ƙorafi sukan yi a kai, wasu ma sukan ce kawai ana yunƙuri ne domin a daƙila karatun allo ko kuma a ce karatun Alƙur'ani kai tsaye?
Alhamdulillahi, na ji daɗi da wannan tambayar. Saboda me? Saboda ni ma musulmi ne, kuma karatun nan alhamdulillah mun ɗan samu gwargwadon da abin da Allah ya ce mu samu. A gwamnatin Najeriya ko kuma gwamnatin jihar Kaduna ba tana yin wannan abun ne saboda da daƙile addinin Musulunci ba ko kuma karatun Ƙur'ani. A'a, muna yi ne saboda me? Saboda a kiyaye doka, a bi yanda dokoki suka ce. In kuma matuƙar aka bi wannan dokokin, ai mu kamar misalin kamar mu yawancin mu mun zanna gidajenmu ne muka yi karatu, ba mu je irin makarantar Muhammadiyya ɗin nan ba. So matuƙar aka bi wa'annan abubuwan dokar aka zanna, za ka ga alhamdulillah za ka ga an samu mafita akan irin wannan abubuwan. Amma matuƙar aka kawo doka ba a so a bi wannan dokar, su ga akwai matsala.
Zuwa yanzu a iya cewa ita wannan gwamnati ta jihar Kaduna ta sama almajirai kamar adadin nawa, sannan kuma ta maida kamar guda nawa zuwa gidan iyayensu?
To alhamdulillahi, yau muka fara mai da mutane ko kuma yaran nan a gaban ƙananan hukumomi na jihar Kaduna. Ba zan iya ce maka ga iyakar abin da aka maida ba yau, sai mun tashi tukunna kafin in samu wannan rahoton, kafin in compiling in aika ma gwamnati da ta samu wannan aikin. Amma na san lokacin da muka kama da shi na farko da muka kama wata mota mai ɗalibai 22 a hanyar Abuja, sai shi gidan babban malaminmu Sheikh Ɗahiru Bauchi, makarantarsa, mun samu ɗalibai wajejen 140. Kuma muka sake komawa wata rana muka je wajejen Nasarawa, ita ma akwai wata makarantar da muka samu mutane 75. So dukansu in ka haɗa za ka ga muna da wajen 200 har da wani abu. To amma waɗanda muka saki ba mu san iyakarsu ba yau, saboda yau muka tura ma ƙananan hukumomi takardu su ƙoƙari su zo su anshi ɗaliban da suka fito daga wannan ƙananan hukumominsu. Su kuma na jihohi, gobe insha Allah za mu fara ɗaukar su muna kai su jihohinsu na asali.
To a ƙarshe, ranka daɗe, ko za ka iya gaya masu kallon mu alfanu da kuma mahimmancin wannan mai da almajirai zuwa gaban iyayensu?
To alhamdulillah, ka san wannan allobar ba ta da yaro, ba ta da babba, ba ta da matashi, ba ta da tsoho, kowa tana iya kama shi. In muka koma gaban iyayenmu kuma za ka ga yaran nan suka makaranta a gaban iyayensu, dole abincin da iyayen suka ci su ma za su ci. To amma yaran za su tashi wanda bai mallaki hankalin shi ba, dan shekara 3, shekara 4, wani lokaci akwai hatsari ƙwarai da gaske. Saboda za ka ga wani lokaci an samu matsala, mota ta buge shi ko babur ya buge shi ko ya rasu ko kuma ya ji ciwo, sai ga an kasa wanda zai ɗauki ɗawainiyarsa. Ma kafin a nemo wannan makarantar da ɗalibin nan ya hito, wani lokaci ana samun matsaloli kafin ma a samu. To amma haga yaro in yana gaban iyayensa ya je makaranta ta Muhammadiyya, Kuma in akwai makarantar boko a wurinsu, a sanya shi, saboda Ubangiji Allahu Ta'ala bai san me wa'annan yaran za su zama ba. Waɗansu na iya zama shugaban ƙasa, waɗansu za su iya zama sanatoci, waɗansu za su manya-manya na 'yan kasuwa a cikin Najeriya ko kuma a duniya gaba ɗaya. To wannan abubuwan duk alfanu ne a wurinmu da kuma uzun wannan ƙananan yaran. Matuƙa aka samu wannan, so mu ma za mu ji daɗi kuma za mu yi tarbiyya ta gari. Tunda yawanci in ka kula, kamar mu da sauran waɗansu malaman, waɗansu 'ya'yansu ba wurin nan suke ba. Sai ga kila waɗansu malaman sun ɗauki 'ya'yan sun kai su waɗansu makarantu masu kyau, amma kuma ga ɗan wani ya zo yana bin kwararo kwararo yana bara. Kaga ba mu yi adalci ba, saboda 'ya'yan nan kamar 'ya'yansu ne, 'ya'yan nan kamar 'ya'yanmu ne. Gwamnatin jihar Kaduna kowane lokaci masu son su tabbata yaran nan ne sun samu ilimi na Muhammadiya da na boko gaba ɗaya, saboda su yi gogayya da kowa a cikin Najeriya ko kuma duniya gaba ɗaya. So kaga in aka maida su gida gaban iyayensu, duk wannan tanadin za ga iyayensu sun masu.
Alhamdulillah, ranka daɗe, na ce tambaya ta ƙarshe, amma akwai wata da ta zo yanzu a gurguje. Kai maganar cewa akwai ɗalibai ƙananu a ciki, ko za ka iya gaya mana yaro mafi ƙanƙanta, ko a ce a sashe na shekaru yaro mafi ƙanƙanta?
Mafi ƙanƙanta da muka samu yanzu kusan shekarar shi 4, kuma yana nan shine ƙanƙane a ciki. Kila muka gama zan nuna maka hoton shi a cikin wayata. Na same shi, in ka gan shi za ka tausaya mashi. Don yaro ɗan shekara 3, shekara 4, ina gan bai san, bai mallaki hankalinsa ba, ko tsarki ba zai iya ba, ba zai iya wanka ba, ba zai iya wanke suturarsa ba. Shi yasa za ka gansu wani lokaci cikin tsumma. In kai da ka gansu za ka tausaya. Kamar kwanakin baya can ina diba irin wannan social media din, na ga waɗansu yara guda biyu ana masu tambayoyi, sun kwana cikin lambatu, ga sanyi na dukansu. So kaga irin wannan, in 'ya'yanmu ne za mu bar su su yi wannan abun? So kaga mu yi kowa adalci, a ma gwamnati adalci, su ma yaran na a masu adalci, malaman su ma a masu adalci. Matukar muka dubi wa'annan abubuwan, za ka ga rayuwarmu da rayuwar yaran nan sun fito daga cikin waɗansu ƙangunan da muke gani an sanya cikin ƙananan yaran nan. To ni ma na gode.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa.